Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Adamsi, wallafar Maman Ihsan. Kuɗi ya ɗiba masu yawa ya miƙa wa Umma. Umma ta sanya masa albarka. Sallama ta yi musu tare da ficewa daga gidan. Tashi Adamsi ya ɗauki akwatin ya nufi ɗakinsa. Ita ma ɗakinta ta wuce ta ajiye kuɗin, sannan ta nufi ɗakinsa. Tura ƙofar ta yi a hankali. Waya yake yi da Humaira yana cewa, "Idan ba ni na kira ki a waya ba, kada ki dinga kira na, kin ji ko?" Yana jin motsi ya san Amina ce, don haka ya ce wa Humaira, "Ina zuwa, zan kira ka anjima." Daga nan ya katse kiran wayar tare da kallon Amina, ita ma shi take kallo. "Wayar na zo karɓa." Da hannunsa ya nuna mata wayar tare da cewa, "Ga wayar can ki ɗauka." Shi a tunaninsa wayar ta zo ɗauka. Daga nan ya shiga ban ɗaki domin ya yi wanka. Ɗaukar wayarsa ta yi da ya gama magana, amma password ya hana ta bincike. Mamaki take yi yaushe ya fara saka password a wayarsa, shi da kullum wayarsa babu password, har ta ɗauka ta yi abin da za ta yi da ita, amma yanzu gashi nan har da password, lallai akwai wani al'amari da yake ɓoyewa. Bata ɗauki wayar ba ta fice, don dama ba shi ne ya kawo ta ba. A ɓangaren Humaira kuwa jikinta ne ya yi sanyi. Ta ga ya saba kiranta duk dare amma bai kira ta ba jiya. Sannan yau ita ta kira shi tana ta ringin ba a ɗaga ba. Daga ƙarshe ma ta ji wayar a kashe. Sannan yanzu kuma ya kira har sun fara magana. Ta ji ya maida linzamin sunan zuwa namiji. Wai ina zuwa zan kira ka anjima. Wato tsoron matarsa yake yi ko me? Sannan kuma ya ce kar ta sake kiransa a waya idan ba shi ne ya kira ta ba. Anya ko adalin miji na samu? Da wannan sake-saken ne har barci ya ɗauke ta bata sani ba. Amina na zuwa ɗaki kuwa sai ta ɗauki wayarta ta danna wa Umma kira. Lokacin Umma shigar ta falo kenan, ta zauna ta ji ƙarar kiran wayan. Ganin sunan Amina ya sa ta ɗaga da sauri tare da cewa, "Wannan miliyan 5 ɗin kada ki kuskura ki taɓa su, na ɓallo da wannan dabarar ne kawai. Kasancewar tun da ya koma Kaduna muka rage samun kuɗi a hannunsa. Da idan yana nan baya kwana 2 bai fitar da kuɗi ya bani ba idan ya zo, amma tun da ya koma can to sai dai idan wani abin ne ya ƙare sai ya sa a kawo, amma ba wai kyautar kuɗi ba." Umma, har miliyan 5? Ai na ga kuɗin sun yi yawa ne. Ji wani zancen banza, kuɗi suna yawa ne? Maza ki je idan ya fita ki zuba kuɗin a ɗaya account ɗin da muke tara kuɗi. Dariya Amina ta yi tare da cewa, "Umma, wallahi kin iya dabarar cin kuɗi. Shi fa yanzu ya ɗauka cewa da gaske ne za mu je Nijar ɗin kuma ƙawata za ta yi aure." Ta ƙara shi maganar tana mai ci gaba da dariya. Nan dai ta saki ajiyar zuciya tare da cewa, "Umma, ni ina zargin kamar yana neman wata yarinyar zai aura fa." To, menene hujjarki? Lokacin da na shiga ɗakinsa wayarsa aka kira, na ga sunan da yi saving da My Happiness. Na so na ɗaga amma ta katse, kuma ta sake kira bai ɗaga ba. Da na bi shi ɗakin dan na tabbatar, sai na ji yana magana, kuma kamar namiji ne, wai zai kira shi. Shiru Umma ta yi tana nazarin maganar Amina kafin ta ce, "Ki bar ni da shi, tunda yana min kallon mahaifiyarsa babu abin da yake ɓoye min. Zan bugi cikinsa na tabbatar da komai ya tafi daidai." To shikenan Umma, wallahi har jikina yayi sanyi, wai an jefi kaza da gishiri. A'a, kada ki damu, ko ma menene ina da hanyoyin da zan gano dukkan abin da yake aikatawa. Daga nan suka yi sallama ta katse kiran wayar. Bayan Adamsu ya fito daga wanka ne ya tarar da Amina bata cikin ɗakin. Zama yayi a gefen gadon. Ya lalubo lambar Humaira ya danna mata kira. Tana cikin barci ta ji ƙarar wayarta. A hankali ta buɗe ido ta lalubo wayar. Ɗagawa ta yi tare da yin sallama. Murmushi ya yi tare da cewa, "Sarauniyar tsoro, kin tashi lafiya?" Dariya ta yi sosai ba tare ta yi magana ba. Ya kike? Lafiya ƙalau. To masha Allah. Ɗazu na ji kana cikin magana lokaci guda sai ka canja kamar ba da ni kake magana ba, kamar da namiji kake yi. Eh, haka ne. To me yasa? Saboda ba na so ta san da mace nake magana. Wace ce? Matata mana. Wani abu mai ɗaci Humaira ta ji a makoshinta. Shiru ta yi ta kasa magana har ya ci gaba da cewa, "Kina ji na?" Mm, kawai ta ce masa a taƙaice. Na ji kin canja, ko kina kishi ne? Shiru ta yi, ita kanta ta san cewa tana kishinsa. Don duk lokacin da ta ji yana waya da matarsa ko ta ji ya ambace ta sai ta ji babu daɗi. Ta rasa dalilin hakan. Kin yi shiru baki ce komai ba. A'a, ni ba kishin ka nake yi ba, kawai dai. Sai kuma ta yi shiru ta kasa ƙarasa maganar. Kawai dai me? Babu komai. Ai ni ina so na ga kina kishi a kaina don har daɗi nake ji. Daɗin kishin kuma? Eh mana. Ai kishi alama ce ta ana son mutum, ko ba kya so na? Shiru ta yi ta kasa cewa komai, inda ya ci gaba da cewa, "To shikenan, tunda ba kya so na, bari na yi ta zama a wajen mai sona a Katsina.
Kin ga ba zan dawo ba, ballantana ki sake gani na. Ba amfanin na koma inda ba a so na ai. Tura baki ta yi tare da cewa, to waye ce maka ba a son ka? Ana so na kenan na dawo? Shiru ta yi ta kasa magana, inda ya ce, idan ban ji an ce ana so na ba, zan ci gaba da zama ne a can. To ai kai ma ka sani. A'a, ni ban san komai ba sai kin faɗa. To eh, kin ga ba eh nake so na ji ba. A kunyace ta fara magana da faɗin, ina son ka. Daga nan ta katse kiran da sauri. Shi kuma wani farin ciki ne ya ziyarce shi har cikin zuciyarsa da gangar jikinsa. Haka kawai yake ta murmushi shi shi kaɗai, zuciyarsa faritas. A yammacin ranar da Umma ta kira shi zuwa gidanta, duk yadda za ta yi don ta riki cikinsa ya faɗa mata gaskiya ko akwai wacce hankalinsa ya kwanta yake so, amma Fafur ya ƙi sanar da ita zancen Humaira. Har nuna masa ta yi, ko ya ga wata yana so zai aura, ya nuna mata cewa shi yanzu baya sha'awar sake auren wata mace a rayuwarsa. Da haka hankalinta ya kwanta har ya mata sallama ya tafi. Kasancewar ba direbansa yake ba, shi shi kaɗai ne. Ko da ya shiga mota, kafin ya tada motar ne ya ɗauki wayarsa ya kira Abdallah. Daga can ɓangaren Abdallah na zaune a falo, ya ga kiran amininsa. Ɗagawa ya yi tare da cewa, "Hello Adams, ya garin?" Ya ce, "Karo na biyu kenan da na yi wa mahaifiyata ƙarya, kuma duk a dalilinka ka sa na yi auren sirri ba tare da sanin kowa nawa ba. Hatta mahaifiyar da ta haife ni bata sani ba. A zahirin gaskiya ba zan iya ci gaba da ɓoye mata ba, domin ba abin da ya kamata na ɓoye mata ba ne, ko da na ɓoye wa kowa." Ajiyar zuciya Abdallah ya sauke tare da cewa, "Adams." Ya ce, "Na'am." "Ka yarda da ni don girman Allah." "Ai na yarda da kai Abdallah. Ka san ba zan taɓa baka shawarar abin da zai cutar da kai ba ko?" "Eh, na sani." "To da farko dai ka fara tunani. Mata shida ko nawa ne ma ka aura? Kuma dukkaninsu babu wacce kuka raba zama inuwa ɗaya a matsayin ma'aurata. Wasu sun tare a gidanka, wasu ba su tare ba. Waɗanda suka tare ba ku zauna na mintuna 5 a keɓe ba. Wannan dalilin yasa na yi tunanin akwai wata munaƙisa da ake shirya maka a bayan fage wanda kai ka kasa gane hakan. Shi yasa na baka shawarar ka yi na sirri don mu tabbatar da cewa shin da gaske kai ne matsalar kamar yadda mafi yawan jama'a ke faɗa, ko kuma akwai wata munaƙisar. Ka ga yadda kai wannan auren a sirrance har ka zauna lafiya da ita. To tabbas ba wata matsala ta fito daga gare ka da ake zargin kai ne da matsalar. Kaga yanzu babu wanda ya san da zancen auren, gashi kun zauna lafiya. Yanzu shawara ɗaya zan baka shine ka ci gaba da ɓoye wannan sirrin. Idan kuma baka bi shawara ta ba, to wannan ya rage naka. Kenan har da Umma ta kake zargi ko me?" "A'a, baka ji daga bakina ba fa. Shawara ɗaya da zan baka shine ka dage da addu'a da yawan azkar, kada ka yi sakaci da ibada don Allah abokina." Jinjina kai Adam sai tare da cewa, "Insha Allah." Suka yi sallama bayan ya katse kiran wayar ya ja motarsa ya bar gidan. Umma ce ta kira Amina ta yi mata bayanin cewa ta kwantar da hankalinta. Mijinta ba wata macen da yake nema, kuma ta rungume shi sosai ta faranta masa rai. Hakan zai sa ya je da ita can inda yake. Ta kuma ɗauki shawarar Umma, yau ta shirya faranta masa rai sosai ta yadda zai ji daɗi ya tafi da ita, kuma ta shirya ba shi haƙuri akan abin da ta yi masa. Don haka a take bayan ta gama magana da Umma ta fara shan magungunanta. Lokacin yana tare da Sadiq suna hira, ya ji shigowar sako a wayarsa, dubawa ya yi don ganin sunan Amina. Nan ya fara karanta saƙon kamar haka. "Baby, don Allah ka dawo da wuri. Jin gidan nan nake yi babu daɗi saboda rashin baka kusa da ni. Gidan duk lami nake jin sa." Zaro idanu ya yi tare da sake duban saƙon don tabbas haka ne, a zuciyarsa ya ce, wannan karan ko me take shiryawa kuma Allah masani. Reply ya tura mata da cewa, "Okay, zan dawo da wuri insha Allah." Cikin murna ta tashi tana tunanin irin girkin da za ta yi masa. Zuwa ƙarfe 6 na yammaci ta gama komai, ta shirya lafiyayyen girki, sannan ta gyara ko ina. Gidan sai kamshin turaren wuta yake yi. Bayan sallar isha'i ta shirya cikin doguwar riga na material, sai kamshin turare take yi. Ta zauna a falo ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana jiran dawowarsa. Da sallama ya dawo gidan. Ta tashi da sauri ta rungume shi tare da yi masa sannu da zuwa. Ta ce, "Barka da dawowa mijina." "Barkan ki dai, ya gidan?" "Gidan ya kasance kamar kushewa da baka nan. Amma yanzu tun da ka dawo gidan ya koma min aljannar duniya." Murmushi ya yi yayin da ta ja hannunsa suka nufi dining area. Da kanta ta dinga bashi abinci a baki yana ci har sai da ya ƙoshi. Sannan ta ja hannunsa suka nufi ɗaki. Ta yashi rage kayan jikinsa ta ya shiga wanka, ita ma ta wuce ɗakinta domin ta shirya. Bayan ya fito daga wanka ne ya shirya cikin kayan barcinsa, riga da wando farare masu laushi. Hayewa saman gado ya yi tare da jan bargo ya rufe rabin jikinsa. Sannan ya jawo wayarsa da niyyar kiran wayar Humaira, sai kawai ya ji an turo ƙofar ɗakin. Ajiye wayar yayi ya fasa kiran Humaira. Amina da ta shigo sanye da rigar bacci iya gwiwarta. Kasancewar ya rage hasken ɗakin, amma ta san sirrin ɗakin. Don haka bayan ta murza wa ƙofar ki, kai tsaye ta nufi gadon ta haura tare da jan bargo ta lulluɓe su baki ɗaya.
Jin shiru bai ce mata komai ba, shi kuma akwai abubuwan da yake sakawa a ransa. Sai kawai ta ce, "Ka yi bacci ne?" Ya amsa mata a'a a taƙaice. Sai kawai ya juyo ta suna fuskantar juna. Zuba wa juna idanu suka yi suna kallon junansu, kowa da abin da ke cikin zuciyarsa. Shi yana kallon idanunta wanda ya kasa gane abin da ke cikin idanunta. Manufofi ne yake hangowa wanda ya kasa gane ko na menene. Ita kuma tana kallon kyakkyawar fuskarsa ne mai cike da tsantsar kyawu da kwarjini. A zuciyarta tana cewa, Allah na gode maka da ka yi min katari da samun wannan kyakkyawan namijin. Allah ka ba mu haihuwa tare da shi, na haifi 'ya'ya masu kamanni da shi. Gaskiya shi yasa nake kishin ka, bana so kowace mace ta raɓe ka. Su ma matan na san kyawun suke gani, shi yasa a cikin ƙanƙanin lokaci ya nemi auren mata har guda shida. Sai dai inda na gode wa Allah da ya sa Umma ke taya ni kishinsa, don idan har tana raye, na san ba za ta bari wata 'ya mace ta raɓi Adams ba. Ganin kallon da take masa yayi yawa ya sa shi cewa, ya dai? Kallon na menene haka kamar zaki cinye ni? Dariya ta yi sosai tare da cewa, so nake aina cinye kaɗan, to ai shikenan idan kika cinye ni sai ki huta. Kwantar da kanta ta yi a saman ƙirjinsa, shi kuma ya fara shafa kanta da ya sha gyara. Duk da ba wani tsayin gashi ne da ita ba, amma ta yi kyau sosai. Bayan kamar mintuna 55 dukkaninsu suka samu nutsuwa, sannan ya tashi ya shiga domin ya gyara jikinsa. Amina kam gyara kwanciyarta ta yi, don dama duk yadda zai yi da ita akan ta tashi za ta ce masa sai asuba idan ta tashi. Wata rana ma idan ya tada ita ya tafi masallaci, za ta koma ne ta kwanta har sai gari ya waye. Idan ya dawo ya tarar da ita sannan ya sake tashinta. Shi kuma a ɗabi'arsa baya kwana jikinsa da najasa har sai ya tsarkake jikinsa sannan zai iya kwanciya har ya yi bacci mai daɗi. A cikin 'yan kwanakin nan haka Amina ta dinga abin da za ta faranta wa mijinta rai, ba don komai ba sai don ya tafi da ita Kaduna. Umma ma ta ji daɗin yadda ta ga suna zaman su, shi yasa ko da ya sanar da ita cewa zai tafi ranar da ya cika kwanaki 10 ba ta hana shi ba, don ta ga ta ce ya yi sati har ya ƙara kwanaki 3 a kai domin ta ji daɗi. Bayan ya yi sallama da Umma ya ba ta kuɗaɗe masu yawa, sannan ya tafi ba tare ta masa maganar ko zai je da Amina ba, don ta ɗauka tare za su je kamar yadda Amina ke sanar da ita yanzu rayuwa mai daɗi suke mai cike da farin ciki. Ba ta tunanin zai iya tafiya ya bar ta. Tana ta shirya kayanta bai hana ta ba, don ya san idan ya ce zai hana ta, to duk gidan nan babu wanda zai yi barci daga shi har ita. Don haka sai ya bari sai ran da zai tafi sai su yi ta ta ƙare. Ko ana gobe tafiyar ma sai ta ce, baby, ko a can insha Allah za mu ci gaba da zama mai cike da farin ciki da annashuwa. Ya ce mata mhm. Saboda shi kwata-kwata baya son tashin hankali, kuma ya san dole sai an yi shi da Amina. Washe gari misalin ƙarfe 8 na safe ya kira direba ya fitar masa da kayansa. Lokacin da Amina ta ɗauko kayanta zuwa falo, yana zaune akan kujera yana tunanin yadda zai mata bayani har ta fahimce shi. Bayan ta ajiye kayan, a tunaninta direba zai dawo ya ɗauka. Tashi yayi ya ƙarasa inda take tsaye, ya janyo hannunta zuwa inda yake zaune. Zama ya yi tare da ɗora ta a saman cinyarsa. Still hannunta yana cikin nasa ya ce, Mina. Kallonsa ta yi tare da cewa na'am. Ya ce, za ki yi min wata alfarma guda ɗaya? Shiru ta yi tare da cewa ta mecece? Ya ce, ki yi haƙuri, idan lokacin da ya kamata a ce kin je yayi zan. Ɗaga masa hannu ta yi alamar dakatawa. Sannan ta miƙe daga saman cinyarsa cikin ɗaga murya ta ce, wai meye a can ɗin ne da baka so na je? Meye aibu dan ka je da ni? Ko kana da matan da ke biya maka buƙata ne, wato karuwarka ko kuma dadiranka ko? Dan na riga da na san halinka, baka iya kwanaki 5 ba tare da ka buƙaci mace ba. Idan kuma aka wuce haka to akwai matsala dan sai ka yi jinya. Amma yanzu ka shafe tsawon lokaci a can hankalinka a kwance, sai ma ƙiba da na ga kayi, alamar hankalinka a kwance yake. Sannan ka dawo, madadin ka neme ni baka buƙace ni ba sai ka share ni. Hakan yasa na fara zargin ka. Amma kin san cewa ni ba fasiki ba ne ko? Tunda nake a rayuwata ban taɓa aikata zina ba. Waye sani abu a duhu? Ai kowa ma salihi ake haihuwarsa kafin ya fara aikata zunubi. Daga nan bai ce da ita komai ba, ya miƙe tsaye don ya san cewa babu abin da zai ce mata ta haƙura. Don haka sai ya kalle ta ya ce, na tura miki kuɗi da safen nan account ɗinki. A fusace ta ce, ba na so, ka riƙe kuɗinka Adams. Murmushi ya yi, wato saboda ya ɓata mata rai ne yasa ta kira sunansa gatse ko? Bai kuma bi ta kanta ba, ya nufi bakin ƙofar. Har ya buɗe ƙofa zai fice sai ya juyo ya ce, na tafi sai Allah ya yi dawowata. Kada ma Allah ya sa ka dawo, ka yi zamanka a can har sai Mahadi ya bayyana, aikin banza aikin wofi. Tsaki ta yi tare da cewa, na tsaya ina ɓata lokacina a kanka, ina ta yi maka hidima da lallaɓa ka, to wallahi mu zuba mu gani. Daga nan kuma ya fice yana girgiza kansa a ransa yana cewa, mai hali dai baya fasa halinsa. Kai tsaye motarsa ya nufa, inda direbansa ke zaune yana jiran isowarsa. Kafin ya shiga sai da ya tsaya yi sallama da ma'aikatan gidansa.
Sannan ya shiga motar suka fice daga gidan. Ko Humaira bai kira ya sanar da ita zancen dawowarsa ba, don so yake yayi mata bazata. Inna Habi ta farka da asuba ta ga ƙofa a buɗe. Alama Salma yau ta riga ta tashi. Don haka sai ta yi tunanin cewa ko tana ban ɗaki ne. Jin ba motsi a cikin ban ɗakin yasa ta shiga. Bata ganta ba, ta yi abin da za ta yi ta fito. Bayan ta fito ne ta yi alwala ta yi sallar asuba. Ganin gari ya waye babu Salma babu alamar ta, yasa ta fara tunanin inda ta je. Salma dai ko ɗiban ruwa ta saka ta bata zuwa, sai ta ce ita ba 'yar wahala irin Humaira ba ce. Sau ɗaya ta taɓa lallaɓa ta ta je ta ɗebo ruwa, wato ranar da su Humaira suka fito siyan koko har ta ganta. Haka ta dinga shiga maƙota, amma babu Salma babu labarinta. Dalilin bata same ta ba ne yasa ta dawo gida. Da ta ga ƙarfe 12 na rana ta yi ne babu Salma babu labarinta, yasa ta fara kuka sosai, ta kasa zaune ta kasa tsaye. Gashi ko karin kumallon safe bata yi ba. Haka ta gama zagaye unguwar nan babu mai kama da Salma ko kuma wanda ya ce ya ganta. Hankalinta a tashe ta koma gida. Wayarta ta ɗauka ta lalubo lambar Malam Musa. Tana kuka ta sanar masa halin da ake ciki. Shiru yayi yana nazari. Wato lokacin da Humaira ta bar gidan bata ganta ba, hankalinta kwance ne, amma yau hankalinta ya tashi saboda ‘yarta ce ko? Malam Musa ya nuna ko a jikinsa ya ce ta je ta nemi ɗiyarta. Hankalin Inna Habi ba ƙaramin tashi yayi ba, don bata san kuma ina za ta shiga neman ta ba. Tunda ta zagaye unguwar nan kaf, amma babu wanda ya ce mata ya ga ko mai kama da Salma. A ɓangaren Amina kuwa, tunda Adamsi ya tafi, ta ji lokacin da mai gadi ya buɗe masa gate ya bar gidan, ta shiga kuka, ko mayafinta bata ɗauka ba, ta sori makullin mota ta fita daga falon a guje. Wanda ganin ta yasa direban gidan ya taso da sauri zuwa wajenta. "Hajiya, lafiya?" Bai tanka masa ba, sai ta nufi wajen mota, wanda hakan ya sa ya fara tunanin ko zai kai ta wani waje ne. Don haka sai ya riga ta isa ga motar, ya buɗe mata murfin baya. Sai ya buɗe murfin gaba yana ƙoƙarin shiga, ya kalle ta ya ce, "Hajiya, ga mukullin motar a hannunki." "To idan motar ta ubanka ce sai ka shiga in gani mana." Ja da baya yayi cikin rashin jin daɗin kalamanta. Ya juya ya bar wajen yana cewa, "Allah ya baki haƙuri." Bata kula shi ba ta shige ciki tare da fasgar motar da ƙarfi. Da sauri jiki na rawa mai gadi yayi saurin wangale mata gate don ya san halinta, yanzu nan za ta iya ci masa mutunci. Duk da furfurarsa ba zai sa ta raga masa ba. Haka ta dinga driving kamar wacce za ta tashi sama. Ikon Allah ne kaɗai ya kai ta gidan Umma lafiya. Wanda take dannawa kamar ba gobe, wanda har mai gadi ya ruɗe ya leƙo ya ga ita ce, sannan ya wangale mata gate ɗin ta shiga. Ko fakin ɗin kirki bata yi ba ta fito daga cikin motar. Tana fitowa ta nufi cikin gidan. Tun kafin ta shiga ta fara ƙwallawa Umma kira. Da sauri Umma ta fito daga falon tana cewa, "Amina, lafiya kuwa? Menene ya faru?" Komai ma ya faru. Hannunta Umma ta ja suka nufi cikin falo. Rike hannunta ta yi tare da cewa, "Faɗa min me yake faruwa? Ina Adamsin yake?" Kwantar da kanta ta yi a kafaɗarta tare da fashewa da kuka. Cikin tashin hankali Umma ta ce, "Don Allah ki sanar da ni me ke faruwa." "Umma, wallahi ya tafi ya bar ni. Wallahi Umma, duk yanda aka yi matan banza yake bi." Shiru Umma ta yi tare da cewa, "Bana tunanin cewa Adam zai iya zama fasiki. Akwai dai wani al'amari da yake ɓoye min, na lura da hakan. Amma ko ma menene zan gano shi da daddare Allah." "Umma, ta yaya za ki gano bayan cewa shi yana can mu kuma muna nan?" Dariya Umma ta yi wanda ita kaɗai ta san ma'anar dariyar, sannan ta ce, "Ina da hanyoyi da yawa da zan iya gano halin da yake ciki, amma ina da yaƙinin cewa ba zai iya aikata fasikanci ba. Umma, idan ba haka ba, wallahi na san halinsa, ba zai iya jure kwanaki ba tare da mace ba. Amma tsawon lokacin nan ya kwashe a garin sannan ya dawo nan. Kuma ko da ya dawo fa bai damu da ni ba har muka kwashe kwanaki har sai da kasa ƙarasa maganar ta yi saboda ta san cewa akwai kunya ta iya wannan zancen da mahaifiyarta. Shiru Umma ta yi tana nazarin maganar Amina kafin ta ce, "Ki kwantar da hankalinki kin ji, ki bar ni da shi. Idan ya san wata, ai bai san wata ba." Dan ta ci gaba da kwantar mata da hankali har ta ɗan samu nutsuwa, ta kawo mata ruwa mai sanyi ta sha, ta ji sanyi a zuciyarta. A nan dai Umma ta dinga lallaɓa ta akan ta kwantar da hankalinta har ta sauko, sannan suka ci gaba da hirarsu. Ko da motar su Adamsi ta shigo gidan, Malam Musa ya buɗe musu gate. Bayan Adamsi ya fito daga cikin motar ne ya kalli Malam Musa da sauran ma'aikatan gidan. Suna jiran ya fito su kwashi gaisuwa. Ganin har da Malam Musa a cikin su ya sa shi jin wani kunya da nauyi sun lulluɓe shi. Malam Musa ya kalle shi cikin girmamawa ya ce, "Yallaɓai, barka da dawowa." Adamsi ya durƙusa cikin girmamawa ya gaida Malam Musa, ya amsa masa cikin mutuntawa da dattako. Sannan ya gaida sauran ma'aikatan gidan ya nufi cikin gidansa. Direbansa ne ya bi shi da kayan da suka dawo da su niki-niki. A bakin ƙofar falo daga ta ciki ne ya ajiye masa kayan sannan ya kama gabansa. Da fara'a Adamsi ya shiga cikin falon yana washe baki. Turus ya tsaya take fara'arsa ya ɗauke daga farin ciki zuwa baƙin ciki.
Zuciyarsa ta fara tafarfasa. A fusace ya ƙarasa gabansa ya tsaya yana masa wani mugun kallo. Mustapha ne zaune yana kallon TV. Wasan ƙwallon ƙafa yake kallo, duk ya shagala da kallon da yake yi. Yana zaune a saman kujera mai zaman mutum ɗaya, yayin da ita kuma Humaira take kwance tana barci a saman kujera mai zaman mutum uku. Sanye take da riga da skirt na atamfa, ɗinkin ya kama jikinta sosai, kanta babu ɗan kwali, sai gashin kanta da ta tufke. Shi dai Mustapha bai lura da cewa ubangidansa ya dawo ba. Gaba ɗaya ya shagala da kallon TV. Adams ne ya ɗauki remote ya kashe TV. Da sauri Mustapha ya ɗaga kansa, sai a lokacin ne ya lura da Adamsi. Da sauri ya sauko ƙasa daga kan kujera tare da cewa, "Barka da dawowa, yallaɓai." Fuska a tsuke ya ce, "Me kake yi a nan? Nan wajen zamanka ne? Ko saboda bana nan tunda na tafi ka maida nan wajen zamanka? Kafin nan ban sanar da kai cewa da zarar ka kammala girki ka bi ta ƙofar baya ka fice ba? Me ka shigo ka yi a nan ɗin?" Haka ya ta jero masa waɗannan tambayoyi. Mustapha ma sai da ya tsorata da ganin yanayin da ya gan shi, don bai taɓa ganin sa a cikin irin wannan yanayi ba. "Tuba nake yallaɓai, ka yi haƙuri." "Wani haƙuri? Za ka zo ka keɓe da matata tana kwance kana kallonta?" "Wallahi ni ba kallonta nake ba. Na kammala girki ne har zan fita ƙofar baya zan fita kamar yadda ka umarce ni. Sai na tuna da cewa madam ta shigo ta ce idan na kammala mata ɗan wake tana son gani na. Bayan na kammala ɗan waken ne shine na zo domin sanar da ita na kammala. Sai na samu tana bacci, don kar na tayar da ita shine na ajiye mata." Ya ƙarasa maganar yana nuna center table ɗin da ke gaban Humaira. "To me ka tsaya yi a nan?" "Har zan tafi sai na ga ana wasan ƙwallo, shine fa na tsaya." Adamsi ya katse shi ta hanyar cewa, "Shine zaka zauna ko? Ka yi haƙuri, insha Allah ba zan sake ba, kuma ko mintuna 5 wallahi ban yi da zama ba." Hanyar fita ya nuna masa. Yana fita Adamsi ya zuba wa Humaira idanu yana kallonta. Barcinta take yi hankali kwance. Ɗaukar ta yayi cak, wanda hakan ya sa ta tsorata ta buɗe baki da niyyar ta yi ihu, sai ya saurin rufe mata baki. Zaro idanu ta yi tana kallon sa cikin mamaki. Sun ɗauki kusan tsawon mintuna 5 a haka, sai da ya ji ƙafarsa na neman kasa ɗaukarsa sannan ya zauna akan kujera tare da zaunar da ita akan cinyarsa. Ita ko a zuciyarta faɗi take, "Oni Humaira, wannan wani irin mutum ne? Daga dawowarsa ko zama ya huta bai yi ba, zai fara takura mun? Dan ma Allah ya sa kwana 2 na huta baya gidan nan." Ƙarar wayarsa ne ya sa ya dawo hayyacinsa. Ciro wayarsa ya yi daga aljihunsa ya ga ummansa ce ke kira. Cikin sarƙewar murya ya yi sallama. Cire wayar ta yi daga kunnenta ta dubi lambar da ta kira don ta tabbatar da shi ne. Amsawa ta yi tare da faɗin, "Barka dai, ya na ji muryarka wani iri ne?" "Lafiya ƙalau Umma, da ke yanzun nan na sauka, gajiyar tafiya ne." "Shikenan, idan ka huta gajiyar tafiyar sai mu yi magana ko?" Ya ce, "To babu damuwa." Daga nan ta katse kiran tare da saka abubuwa da yawa a cikin ranta. Ita ko Humaira tana ganin hankalinsa na kan waya ta tashi daga cinyarsa ta gyara rigarta, sannan ta ce, "Sannu da zuwa," ta faɗa tare da durƙusawa cikin girmamawa. Limshe idanunsa ya tare da cewa, "Me yasa ba kya jin magana ta?" Ya faɗa tare da ɗan tsuke fuska. Narai narai ta yi da daradaran idanuwanta ta ce, "Me kuma na yi? Kafin na wuce ban sanar da ke cewa ban yarda ki zauna tare da Mustapha ba? Ko ba ce miki na yi wurin mahaifinki kawai na amince ki dinga zuwa ba, ko wurin sa sai kin sanya hijabi saboda ma'aikatan gidan nan kowa zai iya ganin ki. Amma saboda ban isa ba, kike zama tare da Mustapha da wannan shigar da kike yi, ko ɗan kwali baki ɗaura ba ko?" Tunawa da ta yi, ita dai ko da ta shiga kicin sanye take da hijabi, daga nan ta zo ta kwanta, kuma ta san Mustapha baya shigowa falonta. Daga ƙofar kicin zai nufi dining room, daga nan kuma ya fice. Ita dai bata san dalilin da yasa yake so ya ga laifinta ba. Ba za ta iya musu ko jayayya da shi ba, don haka ta ce, "Allah ya huci zuciyarka, ka yi haƙuri." Sai ya ji wani sanyi a ransa, don yarinyar tana da biyayya. Bai taɓa nuna mata ga abin da yake so ta ƙi masa ba. Ko da ba ta son abin, in dai yana so haka za ta haƙura ta yi masa biyayya. Ba ta taɓa bijire masa ba, saɓanin Amina, shi yasa yake son ta har cikin zuciyarsa. Idanunta ne suka sauka akan plate ɗin da Mustapha ya ajiye mata tare da rufe shi da wani plate ɗin. Ƙarasawa ta yi ta buɗe plate ɗin, ta ga ɗan wake ne da yaji da mai, sai kabeji da tumatir da kuma dafaffen ƙwai guda biyu. Kallon Adamsi ta yi tare da cewa, "Kai ka kawo min?" Kai ya girgiza alamar a'a. Sai a lokacin ne ya fahimci cewa ashe ta dai bashi haƙuri ne kawai, ta karɓi laifinta ba tare ta aikata komai ba. Ya ce, "Kina nufin cewa baki san lokacin da ya shigo ba?" Kai ta girgiza tare da cewa, "Yanzun nan na gani wallahi." "To ki zauna ki ci abincin nan kin ji, ni kan bari in shiga wanka." Daga nan ya nufi ɗakinsa, ita kuma ta nufi firij ta ɗauko robar ruwa da kofi ta zo ta zauna ta fara cin abincin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu, muradin zuciya na YouTube.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.